To abubuwa dai ga su dai mu yanzu muna ta bijiro da su kala-kala. Na farko dai kaga ƙaramar hukumar Kumbotso muna fama da matsatsalu na hanyoyi. Na farko dai su matasan nan da su ne ƙashin bayan ƙaramar hukumar Kumbotso. To matasan su kansu an yada su, ba a tafiya da su. Mu mun zo mun rungumi matasan nan, tun da yawancinsu za ka tadda yayyenmu ne da iyayenmu a wannan anguwa, a wannan ƙaramar hukuma. Yanzu mun rungume su hannu bisa. Ka je ka duba za ka gani, za ka tadda ba ta da wani ci gaba wanda za a ce gashi ana akwai shi a wannan ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu ka ga majority a wannan ƙaramar hukumar Kumbotso ana cikin matsanancin hali na duhu. Zan tattauna akan matsaloli da muke fuskanta a ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso.
Wasu suna iya cewa waɗannan matsaloli kai kake ganin cewar ita ƙaramar hukumar Kumbotso na fuskanta, duba da ana ganin cewar kamar shugaban ƙaramar hukumar na yanzu kamar kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
A'a, duk waɗanda ka ji suna faɗa irin waɗannan abubuwan, zan iya cewa ba waɗanda suke a cikin ƙaramar hukumar Kumbotso ba ne. Amma waɗanda suke cikin ƙaramar hukumar Kumbotso su sun san matsatsalu da muke fama da su, musamman matsatsalu irin na fama da ita kanta hanya da kuma makarantu da suke cikin wani hali da kuma harka dai ta matasa da abubuwa dai suke ta ci gaba da taɓarɓarewa.
To a matsayin ku waɗanda kuke son ita ƙaramar hukuma ta Kumbotso ta samu ci gaba, ba ku kai kun nusar da shuwagabanni na wannan ƙaramar hukuma domin ganin cewar an gyara inda ake da lam'a ba?
Eh to, za mu ce an kai ga wannan gaɓar, tunda za ka tadda cewa duk waɗannan shuwagabannin da suke wannan ƙaramar hukumar Kumbotson iyayensu suna unguwa, suna ƙaramar hukumar, sannan kuma ƙannensu suna cikin wannan ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma duk sun san irin koke-koke da al'umma suke fama da shi a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kumbotso.
To tunda a matsayinku na 'yan gwagwarmaya kuma matasa, yanzu kuna ganin meye abin yi wanda za a yi domin ganin cewar ita ƙaramar hukumar Kumbotso ta samu ci gaba a yanda kuke buƙata?
Eh to, abubuwa dai ga su dai mu yanzu muna ta bijiro da su kala-kala. Na farko dai kaga ƙaramar hukumar Kumbotso muna fama da matsatsalu na hanyoyi, wanda wani lokacin musamman hanyoyinmu na cikin anguwa za ka tadda wani gashi yana layinsa ya kai motarsa za ta iya shiga ƙaramar hukuma, za ta iya shiga har inda gidansa yake, amma saboda lalacewa na hanyoyi da muke fama da shi yasa mutane suke fakin wasunsu a cikin gidajen mai, wasunsu kuma a makarantu, saboda muna fama da matsatsalu na hanya bila adadin fiye da yadda kake tunani.
Wai mai kallo zai so ya ji ta yaya ku kuke ganin za a magance wannan matsala a matsayinku na matasa?
Eh to, akwai hanyoyi da yawa idan an bi su wanda za a iya magance waɗannan matsatsalun. Na farko dai su matasan nan da su ne ƙashin bayan ƙaramar hukumar Kumbotso. To matasan su kansu an yada su, ba a tafiya da su. Idan abubuwa sun taso na siyasa za ka ga an jawo matasan a jiki, ana nuna su duk 'yan gida ne, su namu ne, waye da waye dai maganganu da yawa, an jawo su a jiki, ana yi musu abin da ya kamata. Amma daga bisani idan Allah ya kai ga sun cicciɓa mutum sun kai shi zuwa wannan matsayin, sai kaga an watsar da su, ballantana ma a zauna da su a ji meye matsatsalun su, meye abin da ya kamata a bi wanda za a magance waɗannan matsatsalu.
To tunda kun farga kuna kallon abin da ake yi kamar kura da shan bugu ne, yanzu a kakar zaɓe ta gaba me za ku yi domin ganin cewar kun gyara wannan tafiya?
Eh to, mu yanzu abin da muke gani shine a yanzu ma akwai matakai da muke ɗauka. Mu mun zo mun rungumi matasan nan, tunda yawancinsu za ka tadda yayyenmu ne da iyayenmu a wannan anguwa, a wannan ƙaramar hukuma. Yanzu mun rungume su hannu bisa hannu ƙwarya, mun rungume su muna yin abubuwa tare na ci gaba wanda yake da kuɗinmu muke iya cira yanzu, ba da kuɗin gwamnati ba, duk da mu ba ma'aikatan gwamnati ba ne ba. Amma mun rungume su, mun janyo su a jiki, da abin da ya kama da wanda ya dace da ƙarfinmu da dukiyarmu, yanzu mun ba da lokacinmu muna yi tare da su.
To amma kada a ce wai tafiyar taku anya kuwa za ta yi kyan kai, duba da ana ganin cewar wannan gwamnati da take a yanzu tana yin abubuwa don ganin cewar an samu ci gaba.
Eh to, in sun ce suna yi, ai yanzu lokaci bai ƙure ba, za a iya zuwa ƙaramar hukumar Kumbotso a tambaya idan da wani abu da suka yi, sai a zo a fito a nuna mana, dan mu ba mu ga komai ba. Kuma mutanen da suke ƙaramar hukumar Kumbotso suna faɗa, ita kanta ainihin ƙaramar hukumar Kumbotson wanda dalilinta aka cire jiha, aka cire local government aka bada, me aka yi mata? Ka je ka duba za ka gani, za ka tadda ba ta da wani ci gaba wanda za a ce gashi ana akwai shi a wannan ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu ka ga majority a wannan ƙaramar hukumar Kumbotson ana cikin matsanancin hali na duhu. Ita kanta unguwar ba ta da wata wuta ta standard, nan za a zo a ce da wutar, nan kuma a ce babu. Suna fama da duhu, yasa ɓarayi sun yi musu yawa fiye da yadda kake tunani. An samu mafaka yadda aka ba ɓarayi dama suke iya fakewa a inda bai kamata a ce suna fakewa ba.
Wai kada a ce ko adawa irin ta siyasa, hamayya ce ta sa ba kwa kallon irin waɗannan ci gaban da ake ganin cewar kamar an samu a wannan yanki?
Kafin dai mu zo mu ba mu ga wani ci gaba ba, amma yanzu da Allah ya sa muka zo mun cire kuɗaɗenmu mun yi abubuwan da yake wanda in an je an kalla za a iya cewa gwamnati ce ma take yi.
Kada a ce watakil wasu ne suke ɗaukar nauyin ku, tunda ku matasa ne a wannan guri, domin wai abin nan da ake cewa a ɓata ruwa ba dan a sha ba.
A to wane irin ka ce wani yana ɗaukar nauyin mu? Waye zai ɗauki nauyin mu? In akwai wanda yake ɗaukar nauyin mu, ai za a ce ga jam'iyyar shi da yake. Mu kuma yanzu a matakin da muke ciki ba mu ma fitar da jam'iyya ba.
Tafiya kuke babu wani tsagi da kuka fitar na jam'iyya?
Ba mu fitar da tsari ba, saboda mu tsarin ma gaba ɗaya da yake Najeriya a yanzu muna kallon shi tsari ne wanda ya kamata matasa su fito a samu canji, a fidda wannan tsarin da muke ciki.
To amma ku a tsarin naku wani canji kuke ganin cewar ku za ku iya samarwa a matsayin ku na matasa wanda kuke ganin cewar tafiyar da ake a baya kamar ba a yin ta akan daidai?
A yanzu ma ana samun canji. Yanzu in ka je ƙaramar hukumar Kumbotso a ko'ina mun sa sololi, mun sa fitilu, mun yi musu duk abin da muke ganin cewa gwamnati ita ya kamata ta yi musu wannan abin ba ta yi musu ba, amma a yanzu mun zo muna yi musu wannan abubuwan. Ko a yanzu in ka je za a iya cewa Mudan ne ya ɗauko wannan ayyuka duk da ake yi na alkhairi, kuma kaga ba a ƙarƙashin gwamnati ake yin shi ba, mu ne muke yin sa da kuɗinmu da jininmu da lafiyarmu. Muna zama da matasan nan mu ji menene matsatsalinsu, wanda Allah ya hore za mu iya yi, muna iya yi iya bakin ƙoƙarinmu, muna fitarwa muna badawa.
To, amma yaya karɓuwar yanayin abubuwan naku, tafiyar taku a Kumbotso ga sauran matasa ga misali?
Alhamdulillah, ƙaramar hukumar Kumbotso a yanzu muna kyautata zaton in Allah ya yarda, in Allah ya kai mu 2027, duk inda muka ce matasa su yi can za su yi. Saboda a yanzu ni kaina bana iya shiga ƙaramar hukumar Kumbotso ni kaɗai ko kuma da mota guda ɗaya in iya wucewa, bana iyawa. Saboda ayyuka na alkhairi da muka ɗauko muna yi musu, in muka je tsai da mu suke suna faɗa mana, wani ma yana tunanin muna cikin gwamnati ne. Zai tsaye da mu ya ce dan Allah dan Annabi gashi abu kaza, titin su na waje kaza ya lalace, ya kamata a taimaka musu a yi musu. Sai dai kaga mu da ba ma cikin gwamnati, wani abun ba abu yadda za ka iya ɗaukar abin da gwamnati ya kamata ta yi ka ce za ka yi shi. Sai dai idan mun zo mun tadda hanya ce ta lalace, muka ga cewa ya kamata a gyara wannan hanyar, Allah ya gani muna yin iya bakin ƙoƙarinmu, muna kawo tifofi, hoho na yashi, ana yin wannan gyare-gyaren, ana ɗan duba abin da ya kamata. Kamar jiya kaga ai akwai gadoji da muka je muka tadda ruwa baya barin cikon ma idan an yi ya wuce. Mun cire kuɗaɗenmu mun yi wannan aikin gadan, mun gyaggyara kuma mun kawo yashi saboda dai mutanen al'umma da suke wannan ƙaramar hukuma su amfana.
Da wani saƙo za ka rufe?
Saƙon da zan rufe da shi, ni gaskiya akwai abubuwan da suke ci min tuwo a ƙwarya. Yanzu kaga kamar a ce ƙaramar hukuma ta Kumbotso wadda tana ɗaya daga cikin ƙaramar hukuma wadda take mafi girma a Najeriya, amma mun fi kowa matasa wanda suke fama da rashin aikin yi. Wasunsu sun ɗige saboda ba su da abin da za su yi, babu ilimi, ba a inganta musu makarantun da ya kamata a ce sun yi karatu, an jawo su a jiki sun yi karatun da za su nemi wani abu wanda zai zama musu togaciya da wannan hali na rayuwa da muke ciki. Wasunsu da yawa za ka tadda sun ƙare a aiki na kamfanonuwa, Wasu kuma sun ƙare da aiki na adaidaita sahu. To wannan abin gaskiya yana ci min tuwo a ƙwarya. Sannan kuma in Allah ya ba mu iko, insha Allah za mu ga mun jawo matasan nan a jikin mun musu abin da ya kamata wanda za a yi san barka.
Dala 88.5 FM Asalo. Radio ta Dala FM murya zamani.